Danna subscribe kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. Darasinmu na yau, a yau zan nuna muku yanda za ka shanye wa mutum cajinsa da kuma datar wayarsa ta cikin wayarka. Ma'ana, za ka iya cinye mai data da caji ta cikin wayarka kamar yadda yake a cikin taken bidiyon. Amma ku daure ku kalli bidiyon har ƙarshe, shi zai sanya ku fahimci abin da muke nufi. Saboda idan har ya kasance ka kalli farko, ko kuma ka datsa daga tsakiya, ko kuma ka kalli ƙarshe, to ba za ka fahimci abin da muke nufi ba. Saboda sau da yawa wasu za ka ga cewa sun ɗan kalli bidiyo kaɗan, sai su ga cewa ai abun nan kaman ba haka yake ba. To kuma sai ka kalli abun har ƙarshe shine za ka fahimci ga abin da muke nufi. To shi ya sanya muke fatan kowa ya tsaya ya kalli bidiyon har ƙarshe don ya gane abin da muke nufi. Za ka iya kwashe mutum data, ba ma'ana ba wai ka kwashe mai ka sace wayan wani, a'a, za ka cinye mai datarsa da cajin wayarsa ta cikin wayarka ba tare da ya so ba. To wannan bidiyo yana da matuƙar amfani musamman, kuma muna nuna wani za mu nuna muku wannan bidiyon ne ba don ku yi amfani da shi don ku cutar da wasu ba, domin ilimi ne ta cikin wata manhaja ce, ma'ana application. Amma kafin mu je ga bidiyon, abin da zan nuna muku, idan ka manta ba ka yi mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, to ku daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, wanda shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo YouTube su sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma, ku danna mana like, sannan ku yi mana share, ku tura ma abokanku zuwa ga social media. Idan kuna da wani ƙarin bayani ko tambaya kuma, ku yi mana comment daga ƙasa, insha Allahu za mu amsa muku. Abin da nake so in nuna muku shine yanda za ka yi, akwai hanyoyi da dama wanda cewa ake mu'amala a social media yanzu. Za ka iya yi ta Instagram, za ka iya yi ta Facebook da Twitter, duk gaba ɗaya za ka iya haifar da wannan. To amma abin da nake so na muku, saboda mun fi mu'amala da WhatsApp, shi yasa ya zan nuna muku yanda za ka yi amfani da WhatsApp ka sa wayar mutum cajin ta ya ƙare, sannan kuma datar wayarsa ta ƙare ba tare da yardansa ba. Ina ƙara gaya muku fa, muna nuna muku ne don ilimi, ba wai saboda cewa mun yi muku don ku cutar da wasu ba. Abin da za ku yi da farko shine za ku zo ku shiga cikin Play Store ɗinku. Misali, ka shiga cikin Play Store kamar haka. Idan ka shiga Play Store kamar haka, wurin da aka wurin searching ɗin nan shine sai ka rubuta auto clicker automatic tap. Kun gan shi, wannan shine logon application ɗin da za ku yi amfani da shi. Abin da za ku yi farko shine sai ka zo ka danna install. Misali, ka danna installing akan kamar haka, ka yi installing ɗin shi. Muna bi ta wannan hanya ne saboda ku gane abin da muke yi daki daki, saboda cewa wasu za su zo su yi ta fama su gagara, sai su ga kamar ba haka ba ne. To kuma sannan idan ka nemi application ba gan shi ba, suna da yawa. Zan ajiye muku link ɗin application ɗin a description ko kuma wajen comment. Insha Allah in kuka biyo zai kawo ku daidai inda application ɗin yake. Idan muka bi abin daki daki har installing, shi yasa wasu za su gane yadda abin yake, saboda sau da yawa mutane za ka ga gashi ka nuna musu abubuwa masu su ta fama sai ai abun nan bai yiwu ba. Kada ku manta dai ku yi mana liking, ku danna mana like idan bidiyon nan ya burge ku. To abin da ya kamata ku yi na gaba shine, kun ga ya gama installing, abin da za ku yi na gaba shine nan gurin ga wani wuri da aka rubuta open. Kun gan shi nan gurin? To shine sai ku danna open, misali sai ku buɗe shi. Idan kuka buɗe shi zai kawo ku cikin application ɗin kamar haka. To duk abin da ya kawo muku nan gurin, gashi nan, ni na riga na san me ya rubuta a nan. Abu na gaba kawai sai ku zo ku danna OK. Wanda kuma bai yake da ra'ayi sai ya tsaya ya karanta ya fahimci abin da ake. Sannan nan gurin kuma gashi video manual ne, in kuna ra'ayi za ku ga yadda ake control ɗin abubuwan. Sai ku danna kan shi. Kun gan shi nan? To ba shi za mu zani, na riga na, sai dai ku danna OK. Idan kuka danna OK zai kawo ku wannan fuska. To idan kuka danna enable kan shi, deactivate. To kun gani, zai kawo ku nan yana nema ku ba shi permission a stability. To sai ku je ku nemo application ɗin. Idan kuka nemo application ɗin, kun gan shi nan, gashi nan, sai ku zo kun gan shi yana kashe, sai ku danna shi. Idan ba ku In ba ku buɗe wannan ba, idan ba ku buɗe shi, bayan da za a yi maku aiki. Abin da za ku yi nan gurin, sai ku zo ku bashi permission. Kun gan shi nan? Kun gan shi nan gurin? Sai ku danna, sai ku bashi permission. Nan gurin sai ku ba da OK. To kun ga kun buɗe shi a stability. Idan ba haka ba zai muku aikin da kuke so ba. Ba zai abin da kuke so ba. Haka za ku ga ka buɗe wasu abubuwan duka ba zai ba. Application ɗin ba an yi shi don wannan abun ba ne, an yi shi ne don wasu abubuwan. To amma mu kuma ga ya dace mu nuna muku yanda za ku yi amfani da shi ta wannan hanya. Saboda akwai abubuwa da yawa wanda idan an yi su, su kamfani ga yanda suka yi abun nasu. To amma mu abin da muke so, kai ma sai ƙoƙarin ka ga ta ina za ka yi amfani da shi saura su amfana. To sai ka amfani da wannan abin da za ku yi. Yawwa. Yawwa, to bayan kun dawo baya, abin da za ku yi na gaba, sai ku zo nan gurin, ga inda aka rubuta enable ɗin nan, sai ka zo ka danna enable. Idan kuka danna, kun ga ya fito da wani su icon daga gefe. Kun gani? Ku lura da kyau abin da nake nufi. Kun ga idan kuka disable, kun ga abun ya ɓata. To abin da za ku yi, sai ku zo ku danna enable. To bayan kun danna enable, sai ku fita daga cikin application ɗin. Kun ga gashi nan yana nan a cikin yanda yake application ɗin. To abin da za ku yi na gaba shine, na nuna muku dama, na ce muku zan muku amfani da WhatsApp ne, saboda WhatsApp shine muka fi mu'amala da shi. Mun fi mu'amala da WhatsApp. So ta wannan hanyar za mu bi mu nake so in nuna muku wannan abun. Abin da za ku sai ku zo ku shiga cikin WhatsApp ɗinku, misali kamar haka. Bayan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, misali kamar haka, kun gane nan wajen typing, abin da za ku yi, idan kuka zo nan wajen typing misali, sai ku zo sai ku danna kamar za ku yi rubutu. Kun gane? Idan kuka ci in ka zo kamar za ku yi rubutu, abu na gaban da abin da ya kamata ku yi a gaba, abin da ya kamata ku yi a gaba shine sai ku zo ku danna misali, sai ka zo ka danna plus. Idan ka danna plus, kun gani? To bayan ka danna plus, kun ga ya fitar da wani circle ɗin wani abu a nan gurin. To sai ka ɗauka kai kan kalmar rubutun da kake so ka rubuta. Misali idan za ka rubuta salam ne, sai ka ɗauko shi, sai ka ɗauko shi, sai ka kawo shi nan kan S. Ka gani? Sai ka sake danna, sai ka sake dannawa, sai ka sake ɗauko wannan ma shi ma, sai ka dawo da shi, sai ka dawo da shi kan L misali. Sannan sai ka sake dannawa misali, sai ka sake dawo da shi kan nan. Kun ga ya hau kan wannan. Waɗannan su ne da short ɗin da ake rubuta salam. Sai ka sake dannawa. In ka danna, sai ka ɗauko, sai ka kawo shi kan play. Ka gani? Idan ka kawo shi kan play, me ya kamata ka yi? Sai ka danna shi misali kamar sending haka. Idan ka danna sending, to nan gurin sai ka rubuta iya adadin message ɗin da kake so ya tura maka. Misali sai ka sa misali kamar 200, sai ka danna OK. Kun gani? Idan ka danna OK, sai ka sake dawowa nan wajen, sai ka sake dawowa nan kamar za ka yi rubutu. Nan gurin sai ka zo ka danna plus, sai ka zo ka danna sending. Kun gani? Ku lura da abin da nake nufi. To haka zai ta fitar, haka zai ta fitar da wannan salam. In za ka dakatar da shi kuma, abin da za ka yi, sai ka zo ka danna stop, sai ka zo ka danna pause. To kaga yanzu wannan zai ta tafiya, wannan message ɗin zai ta tafiya, ya ta shiga, ya ta shiga, ya ta shiga ba tare da cewa shi wannan ba ni na bashi da, ba tare da cewa an dakatar ba. To shi ko ya ka kashe waya ko ka kashe waya, haka zai ci gaba da turawa. Shi wannan abun zai je ya ringa message ya ta shiga wayan. Kaga ba tare da na yi wannan ba, ka bashi dama kenan. To ta wannan hanyar za ka iya tura message iya yanda kake so, ka damu mutum wayan abun ya ta shiga, ya ta shiga ba tare da ya dakatar da shi ba. To wannan bidiyo iyakan shi. Idan bidiyon nan ya burge ka, to ka danna mana like, sannan ka yi mana share, ka tura ma abokinka, abokanku duka a social media. To wannan idan kana da ƙarin bayani ko tambaya kuma, don Allah muna so ka yi mana comment. Insha Allahu za mu ba ku.